Sauraro, Assalamu alaikum. Yanzu ma Aisha Mu'azu ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muka sake dawowa a cikin wannan shirin. To, bayan an saurari labaran duniya, za a ji abin da masu gwagwarmayar shugabanci na gari ke cewa a game da yaƙi da cin hanci da rashawa yayin da suka bi sahun sauran al'ummar duniya don karrama ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya. Muna kuma tafi da shirin amsoshin tambayoyinku wanda Ibrahim Ka-Almasih Garba ya shirya kuma zai gabatar. Kuma a shirin namu na yau za a ji gyaran da Dr. Babikwai na Kwalejin Ilimi na Tarayyar Najeriya da ke Yola a jihar Adamawa ya yi a game da tarihin gawurtaccen dan wasan damben nan na boxing, wato Mike Tyson, sai kuma labaran wasanni daga Najeriya. Amma fa duk waɗannan sai bayan mun ji halin da duniyar tamu ta wuni.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Gwamnatin Biden ta buƙaci majalisar dokokin ƙasar da ta amince da sayar da harsashai 45,000 ga tankunan yaƙin Isra'ila a farmaki da take kaiwa Hamas a Gaza, a cewar wani jami'in Amurka na yanzu da kuma wani tsohon jami'in Amurkan. Buƙatar ta Washington ta ƙara da hankali akan yadda Amurka take sayarwa Isra'ila makamai da ake kashe dubban fararen hula a yankin Falasɗinawa tun lokacin da Hamas ta kai harin ta'addanci akan Isra'ilan watanni 2 da suka gabata. Makaman da ake shirin sayarwa za su kai dala miliyan 500. Kana kwamitin hulɗan ƙasa da ƙasa da na harkokin ƙasashen waje a majalisar dattawa suna tantance wannan buƙatar, kuma wannan ba shi cikin buƙatar da Joe Biden ke da ita na ƙarin dala biliyan 110 da za a tallafa wa ƙasashen Ukraine da Isra'ila. Wani jami'in Amurka da bai so a bayyana sunansa ba da kuma tsohon kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka Josh Paul sun faɗa wa kamfanin dillancin labaran Reuters cewa ma'aikatar harkokin wajen tana matsawa kwamitocin majalisar dokokin lamba da su sanya hannu akan wannan hada-hadar cikin gaggawa, duk da rashin amincewa da ƙungiyoyin rajin kare haƙƙin bal'adama suka nuna akan yin amfani da makaman da Amurka ke kerawa a wannan yaƙi. Iran ta faɗa a yau Asabar cewa yunkurin farfaɗo da yarjejeniyar nukuliyarta da ta kula da manyan ƙasashen duniya da tsohon shugaban Amurka ya rusa ta na ƙara zama mara amfani. Ministan harkokin wajen ƙasar Hussein Amir Abdullah shi ne ya bayyana haka a wani jawabi da ya yi wa ɗalibai a jami'ar Tehran, inda ya yi amfani da sunar yarjejeniyar ta nukuliyar a taƙaice JCPOA, inda ya ce a yayin da muke ci gaba da tattaunawar, yunkurin farfado da yarjejeniyar yake ƙara zama mara amfani. A cikin shekarar 2015 ne Iran ta amince da dakatar da shirin nukuliya, kana ita ma a ɗage mata takunkumin da aka ɗora mata. Amma yayin da aka rattaba hannu akan yarjejeniyar tare da manyan ƙasashe da suka hada da China, Rasha, Birtaniya, Faransa da kuma Jamus, yarjejeniyar ta kara taɓarɓarewa a lokacin da Amurka ta fice gaba ɗaya a ƙarƙashin shugaba Donald Trump a cikin shekarar 2018. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi wata zaman sirri a jiya Juma'a a kan rikicin da ke ƙara taɓarɓarewa cikin gaggawa tsakanin ƙasar Venezuela da Guyana masu makwabtaka da juna a kudancin Amurka akan wani yanki mai arzikin mai. Tawagogi sun fice daga taron da aka yi akan buƙatar ƙasar Guyana tare da zuba furannin kawa da ƙasar Ecuador ta samar, wadda ta jagoranci zaman kwamitin sulhu a wannan wata. Sai dai babu wanda ya yi wani jawabi ga manema labarai. Guyana ta ce Caracas mai arzikin mai yana cikin yankin Essequibo da aka yi ta takaddama a kai sama da shekaru 100, lamarin da ke kara zama barazana ga zaman lafiya da kuma tsaron duniya. Shugabannin ƙasashen duniya sun yi ta kira da a kwantar da hankali a yayin da Venezuela ta yi Allah wadai da atisayin haɗin gwiwa na sojojin Amurka da Guyana a matsayin tsokana, kana ta lashe takobin ci gaba da kwato yankin wanda makwabtan biyu suke ikirarin nasu ne. A yau gwamnatin Taliban ta Afghanistan ta yi Allah wadai da Amurka saboda sabbin takunkumai da ta kakabawa shugabanninta biyu a kan take haƙƙin bil'adama, tana mai cewa matsin lamba da kuma matakan kuntatawa ba su taimako wajen magance matsaloli. Martanin na zuwa ne wuni guda bayan da ma'aikatar bitar malin Amurka ta aza takunkumai akan wasu ɗaiɗaikun mutane a ƙasashe tara, ciki har da China da Iran da Taliban mai mulkin Afghanistan, domin bikin ranar kare 'yancin bil'adama ta duniya a ranar 10 ga watan Disamba.
Mutanen biyu na Afghanistan da aka fito da sunayensu a jiya Juma'a a cikin jerin mutanen da aka ɗora wa takunkuman sun hada ne da Muhammad Khalid Hannafi, shine ministan kula da laifuka da da'a na Taliban, sai kuma Fariduddin Mahmud, wanda ke zama mamba a kwamitin zartarwa na mazazalla, kana shugaban makarantar kimiyya ta Afghanistan. Amurka ta ce mutanen biyu suke da alhakin take haƙƙoƙin mata da 'yan mata saboda jinsinsu kawai.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya. Madalla. Yanzu kuma bari mu je ga rahotonmu. Ƙungiyoyi da hukumomin yaƙi da rashawa a Najeriya sun bi sahun takwarorinsu na ƙasa da ƙasa wajen gudanar da bukukuwa da tarukan ranar yaƙi da rashawa ta duniya. Sai dai masu gwagwarmayar shugabanci na gari sun ce akwai alamun koma baya wajen yaƙi da rashawar a Najeriya. Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani.
A shekara ta 2003 ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe wannan rana ta 9 ga watan Disamba a kowace shekara domin gangamin an karar da al'ummar duniya game da illolin cin hanci da rashawa a kan rayuwar bil'adama. Taken bikin na bana shine mu haɗu mu yaƙi cin hanci da rashawa, wadda ke zuwa a daidai lokacin da fara wannan gangami ke cika shekaru 20 daidai. A nan Kano, ƙungiyoyin gwagwarmayar shugabanci na gari da kawar da lamuran cin hanci da rashawa da ma hukumar yaƙi da wannan matsala sun yi gangami don karrama wannan rana. Kwamar Jamilu Wada shine shugaban ƙungiyar Citizen Participation Against Corruption Initiative.
Muna ba da gudunmawa ne akan abin da ya shafi yaƙi da cin hanci da rashawa a mataki na ƙasa. Wato mataki na ƙasa ina nufin kamar daga unguwanni, daga ƙananan hukumomi, domin mu ga ya za mu wayar da kan matasa, ɗaliban makaranta akan abin da ya shafi yaƙi da cin hanci da rashawa. Saboda shi wannan cin hanci da rashawa ya fara tun daga mataki daga makaranta, daga unguwanni. Yaro ka aike shi ya ce sai ka bashi wani abu, ko ya tsaya maka ina jiran ka bashi wani abu, shi ma cin hanci da rashawa ne. So muna yin haɗin gwiwa mu ga ya za mu fitar da kulob kulob na yaƙi da cin hanci da rashawa a makarantu. Muna haɗin gwiwa da ita Kano State Anti-Corruption Commission.
Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da masu sharshi akan cin hanci da rashawa ke auna mizani ko alƙibla da kuma kamun ludayin gwamnatin shugaba Ahmad Bola Tinubu a game da wannan matsala ta rashawa da cin hanci. Kwamar Bashir Dauda ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayar shugabanci na gari ne a Najeriya.
Zuwa yanzu za mu iya cewa mu ba mu ga wani canji ba dangane da halin da ake dangane da abin da ya shafi yaƙi da cin hanci rashawa, sai ma koma bayan muka gani ta ɓangaren misali idan ka kalli yadda ita gwamnati take fitar da kasafin kuɗi, wanda kasafin kuɗi ne za mu iya cewa ya saba ma al'ada ta abin da ya shafi tsantsani da kuma yaƙi da ci hanci da rashawa. Kasafin kuɗi ne wanda bai la'akari da halin da ƙasa take ciki kuma bai la'akari da halin da talaka suke ciki. Saboda haka zai iya cewa a gaskiya wannan gwamnatin ba ta rawar da ya kamata a ce ba ta taka rawar da ya kamata a ce ta taka dangane da yaƙi da cin hanci da rashawa.
To amma Kwamar Dauda Bashir ya fayyace dalilan da suka sababa hakan.
Tun lokacin da ma aka zo zaɓen fidda gwani a matakin jam'iyyu, inda mafi yawanci jam'iyyun za ga sun yi amfani da kuɗaɗe wurin sayan delegate a wurin zaɓen fidda gwani. Kazalika kuma aka zo aka yi zaɓe na gama gari baki ɗaya a wannan shekara ta 2023, inda kuwa ga yadda aka amfani da kuɗi sosai wurin sayan ƙuri'u daga wurin jama'a. To wannan matsala ta ci hanci da rashawa, musamman ta sayan ƙuri'u, ta sa ma su kansu 'yan siyasa waɗanda suka zama na su ne kamar ke riƙe da tuta ko kuma suka yi takara a jam'iyyu daban-daban, ba su ma yi kamfen da sunan za su yaƙi cin hanci da rashawa ba, saboda su kansu sun san cewa ba su da tabbas, sannan kuma ba su yarda da kansu ɗin cewa za su iya yaƙar cin hanci da rashawa ba. Saboda haka wannan matsala ita ce yanzu take bibiya ita gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. A cikin ma alƙawuran da ya a lokacin kamfen ba ma batun yaƙi da ci hanci da irin kai tsaye ba shi muhimmanci kamar yadda ya ba sauran manufofi muhimmanci.
Sai dai duk da wannan ƙalubale, manazarta a fannoni daban-daban na rayuwar bil'adama na ganin ya kamata a haɗa hannu wuri guda wajen yakar wannan illa ta cin hanci da rashawa a cikin al'umma. Mahmud Ibrahim Kwari.
To a gaida Mahmud Kwari.